Kanin ka an kasa chairman. Na zo na sun kasa cikin program. Ke dama ni hadimi ne, wannan hadimanci na shi ne chairmanship ne. To jama'a, mun gode. Muna gode kamar yadda shi mu Ustaz Armiyaw ya faɗi. Maulidin ga ya zo da sabon abu. Mun saba yin maulidin nan ga. Amma ba taɓa samun shehul imamul kulli, ba taɓa samun shi cikin maulidin gaba. Ma ya yi labari, ina da labari za mu yi maulidi, amma bai samun zuwa. Yau Allah ya kawo shi, sai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun yi da yawa. Danmu wanda yake shi kuma yau ya zama yaya. Da ne amma ya zama yaya. Shi ne Sheikh Abdul Wadud. Danmu ne, amma yau ya zama yaya mu, tunda mun sa shi aiki, ya yi muna aikinmu. Allah ya taimake shi. Wato, yau na gaya ma na ce, na yi wani magana game da ma Sheikh Abdul Wadud, sai ce shi da kanshi ya sani. Da ce shi da Abdul Wadud da kanshi ya sani. Ehe, domin muna ji da shi. Aikin da aka sa shi, Allah taimake shi.
Amin.
Allah sa a tafiyar da abin kan yadda aka yi. Kada wani abu ya sake. Domin galibin na magana cewa ana gina abubuwa da yawa, amma annabi ya kare mana magana. Inda aka faɗin ga yana kan hadisin annabi da yake, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa." Kowane aiki Allah na kallon su ne niyya. Saboda shi niyyar mu ga wanda suka aka shi a zori ya faɗi, wanda Samsun Kwakwa ya faɗi, Allah cika musu niyya.
Amin.
Ni lungun daji na ka gaya mu, kamar Sheikh Abdul Wadud ya sa makarantar haddan Qur'ani, yan yara suna nan suna yi. Sai nake to yanzu mun kusa haihuwar mu na karewa, manya sun manyanta.
Shehu.
Amma da ba mu yaya kan ƙanana, mu je ba malam Abdul Wadud kan ƙanni da yaya da ne sun haddan Qur'ani. Na bari haka yau ya fi shekara. Saboda haka nan ci gaba muke so, ba mu koma baya ba. Kuma ya ce suka ce forward ever, backward never. Forward ne. Saboda shi na gode ma jama'a duka nan da sun ka zo. Niyyar mu mun zo mu yi ibada ne. Mu gwada ma Allah muna son annabinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ba musulmi ba ne. Ya biya bukatunmu. Ya biya bukatunmu saboda Abul Hasan Shazali ya ce, a zamanin shi ma gausu ne, ya ce duk hukuncin da za a yi lahira, ana nan ana yin shi nan duniya. Alfarman da za a yi lahira duka ana yi nan. Yadda mutum ke cin albarkar mutum duniya, abin da bai kamata ya samu ba, saboda wani albarkar wani ya samu, ko lahira ma haka za a yi. Saboda shi Allah ya ba mu albarka annabi Muhammad. Allah ba mu albarkan Shehu Tijjani Imam al-Awliya. Allah ba mu albarkan Sheikh Ibrahim Al-Gaus radiyallahu anhu. Kuma mun san annabi Muhammad, muna jin labarin sa ne. Annabi Muhammad na nan, shi ne farkon halitta, mun san wannan. Shehu Tijjani, annabi ya ba mutane walittaka, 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 amma khatimul wilaya ya je ya ba Shehu Tijjani. Bayan Shehu Tijjani ba yi wani khalifa kamar Shehu Ibrahim Inyass ba. Sai na cewa Allah na iya yin komi, waliyai suna ta zuwa. Wanda wai waliyai da suke tashi bisa sama, suna tafiya kan ruwa, ba wannan karama Shehu ya zo da shi ba. Shehu ya zo da abin da har abada, har a gama duniya ba wani wali da zai zo da shi. Shi ne saduwa da Allah, wusuli. Yana ɓoye ne wajen annabi, wajen Shehu Tijjani, amma ba wanda ya kawo sanin Allah ya kasa ko akwata 10 kwabo sai Ibrahim Inyass. Saboda shi Ibrahim Inyass muke takama da shi. To Allah sa ruwan daɗi ne mu samu ba juna. Soyayya ruwan zuma, In ka sha ka ba masoyi, saboda shi gaba tsakani da nune-nune da kiyayya, Allah kiyaye. Na taɓa tambayan Chief Imam, ni da shi mu ana gwamnati wai ana gaya maka kamar ina rena ka. Kana jin na taɓa rena ka ko so ɗaya? Ko so ɗaya? Ban da gwada maka kai ne babban yaya. Iliminka yana nan. Ina wa hidima da ilimi na ɗan kankani na yana nan. Iliminka da yawan yana nan. Amma na san kai ka girme ni. Kuma kai babban yayana ne. Kuma Allah ya baka. Kuma na san dalilin da Allah ya baka. Domin sai da Ali ya ce, wanda duka ya suma ya cika hidiman waliyan mutanen Allah, ya wuce sarkin komi. To tun da aka fara ana saukar da baki, waye ma Shehu hidima irin naka? Bako na tashi, bako na sauka, bako na tashi, bako na sauka. Ban da imanin wannan, sai kai kaɗai. Imani ne. Wani bai iyawa, wanda da shi bai iyawa. Wanda da shi bai iyawa. Kullum kana raba kuɗi, kullum kana raba kuɗi, ba ka son kuɗi ne. Kana raba ma saboda Allah ne. Da kuma kana ɗaukar nauyin Shehu Ibrahim. Ni bai yi maka addu'a Allah ya zamanin kai ba ni ba, wa zai yi ma addu'a? Darajar ka nawa ne. Kamar da na gaya maka, sai mai da ka karɓi, ba ka so mu muna so ka karɓi ka ba mu. Yau muke. Daga mun tashi nan na tashi zuwa ne, duk da polisi ya saba, malami ya sauka ce, sai ta ce ma, sai ba ta tsara. Na san ya kai gare ka ka ji daɗi. Kuma ni duk ke gani.
Haka ne, Shehu.
Ya kai son wanga, sai ni ɗauke wa ne wanga ne. Saboda shi, addu'anka, ni ina jin ma'anoni ne. Sai ka fara hawan mimbari kake cewa Allahumma ij'al baladana Ghana aminan mutma'inna. Allah ka sa Ghana mu ta zama kasa amintacciya. Allah ya karɓa kuwa. Baka je kake ba da haƙuri. Inda ne da yanzu mun yi sojan da za mu yanka juna da Wahabiyawa. Da an yi, to amma da kake ba da haƙuri, mu ta ba sai ka ce ya ai haƙuri, mun yi haƙuri da mun ci riba.
Shehu.
Yau mu da Wahabiyawa, salamu alaikum. Wani ma zai zage mu gaidawa. Saboda ya ji kunya, ya kare ya je ko maka yana neman wani abu. To saboda shi Allah hada hankulan mu. Allah dai abin da muke so, na gode ma jama'a taron ga nawa ne. Don Habibu ni ne, ɗan yaya na ne, na rene shi da ladabi har yanzu. Komi shi nawa ne. Komi na nashi ne, ya na duka yau sun san shi ne babban yayansu. To, in ya kira taro, yau aka samu shi Imam ya zo, me za mu ce? Sai mu, alhamdulillah, a takbir.
Allahu akbar.
Allah ka roƙon mu. Shi na abin da Shehu ce da mu buƙata ta biya. Allah kara musu daraja, da kara musu lafiya. Amma ni na yin sosai ne, don ban yawa, kullum suna kenan, kullum addu'a kenan, kullum kwana 40 kenan, kullum jana'iza kenan, kana yawa kuma, ni ban yawa. Yana cewa al'ana na san haku. Yau musulman duniya daga kowa ya san kasa kan gawansa, za samu rama. Da kuma ba su haka ba. Ina ba maka limanci, ina ba su musu haka. Sun yi amai sun lasa. Yau kowa ya san albarka na albarka. Albarka su yau Ibrahim ne kuma. Sai za maka rigar albarka. Don ya yarda da kai. Na yi mafarki yau na je Lagos. Na yi mafarki na je airport. Sai can da Alhaji Malik ya rasu, ambassador Nigeria, cikin Shehu. Sai na mafarki na je airport. Ni kaɗai, can sai ga Shehu ya sauka cikin jirgin sama. Ya hawo bisa, sai na rungume shi haka. Sai ce, "Ya ba ku tafi ni ba. Na yi kowa Malam Usman Telegram kamar na zuwa, ku tarbe ni, ya ba ku tarbe ni ba." Na ce, "Malam Usman bai samu Telegram ba, ya samu da mun tarbe ka. To, kai me ka zo ne?" Sai na ce, "Na zo yawo ne. Ban san kana zuwa ba." Sai ce, "To, za ni Lagos, zo mu tafi." Sai na farka, da na farka sai na ce, sannan tafiyar na lokacin da masallaci na nan, sai ta farka su muka je. Mun je mun sauka ran Lahadi, Litinin, Talata, aka ce Shehu na zuwa, bai zo ba sai Laraba. Da ya zo an cike airport, sai ana waje kusa da ni muka je. Jirgi na sauka, Shehu na saukowa, da ya sauko sai na rungume shi haka. Na saba wannan, sai na rungume shi haka. Sai ya sake ƙyale su haka.
Yace na sauka Accra, ban ga kowa ya tarbe ni ba. Na yi Malam Usman Telegram ya tarbe, a tarbe ni, ban ga kowa ya tarbe ni. Yace bai samu wanda ya samu da an tarbe ka. Yace kai me kake nema na? Yace na ga ka ne cikin mafarki ka zo nan.
Allahu akbar.
Saboda haka Shehu ya fi yarda da kai. To, rigar ne kenan kake cikin ka. Shi ke kawo wanga duka har yau ka kawo tunanin a yi yadda za a yi Tijjaniya ta samu daraja. An yi kuma an doshi an ba danmu. To, in ya yi, Allah ya ba shi iko yi. Shi zuwa zuwa kullum ina ganin shi, sai ina jin da na ga shi na ga yaya na Shehu Haruna. To sai ina jin Haruna ya taso kenan zai yi aiki kamar yadda ya saba. Na sa hannu in danne ka ce kada ya yi. A'a. Saboda haka Shehu, addu'ar da za ka yi mana nan duka Allah biya buƙatar kowa. Shehu ka tara yanzu za mu shiu in ka ce mu shafa mu shafa. Allah, muna da mata suna son aure, da zaware da buduri. Allah ba su. Yaran mu da suke ƙasashen waje akwai masu wahala. Akwai wasu samari ba su da rana duk da ko kwacewa da to niyya kowa Allah ba shi. Mu sake niyya mu tashi. Shi Shehu ya addu'a. A ga mu sarki kaman Shehu ya sake
Amin. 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 Amin.
أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم.
Fatiha, Salatul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kafin ka yanke.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.